الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Asabar wadda ta dace da 20 da watan Safar, wata na biyu, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 24 da wata na takwas, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam a wannan masallaci na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan ƙasaitaccen birni ta Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 48 a jerin darussan da muke gabatarwa a duk mako. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya taimake mu akan tsayuwa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A satin da ya gabata mun shiga karatun Kitabul Fara'id, kuma wanda yau in Allah ya kaddara za mu yi da littafin. Muna fatan Allah ya yi muna muwafaka. Mun ɗauko zance akan bayani na gado, mun karanta hadithi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, cewa a yi gaugawan sadar da gado da magada, abinda kuma ya saura bayan an raba, to sai a danƙa ma namiji da ya fi kusa da mamaci. Muka ce maza da suke cin gadon ɗan Annabi Adam, mutum in ka mutu akwai mazaje da suke cin gadon ka, haka cikin mata akwai masu cin gadon ka. Namiji guda 15 yake cin gadon namiji. Akwai maza guda 15 da suke cin gadon mamaci. A dunkule guda 10 ne, amma idan aka buɗe su guda 15 ne. Daga cikin masu cin gadon ka mazaje, na farin akwai al'ibin, akwai ɗan ɗanka, ɗa da ka haifa. Domin idan aka ce ɗan ɗa a tsantsagwaron Hausa ana nihin jika, haka ne? To idan aka ce ɗa wanda kai ka haife sa, da ka ɗan mutum yana cin gadonsa, ɗa namiji wanda ka haifa. Dalili faɗar Allah, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unsayayn. Na biyu akwai ibnul ibn, ɗan ɗa, ɗan ɗa wa kenan? Jikanka. Daga jika yana cin gadon kakansa, ko da ko abun ya sabka, jikan jika. Na uku cikin mazaje akwai al'abbu, uba, mahaifin da ya haife ka yana cin gadonka. Na huɗu aljaddu, kaka. Wani kaka kenan? Na wajen uba, ba na wajen uwa ba. Kaka na wajen uba yana cin gadon mutum. In ba shi kuma kaka na sama, idan misalin ya mutu, to kuma sai akwai kakan baban kaka, kai kakanka ne, to kuma sai a ce kakanka ya rasu, amma akwai kakan babanka yana cin gadonka. Kun fahimta? Na nawa kenan? Na huɗu aljaddu. Mu dinga rikewa, ba zan tambaye mu in Allah ya yarda. Muka ce ɗa da kuma ɗan ɗa da kuma uba da kuma kaka. Muka ce kaka na wani ɓangare? Na wajen uba, dan na wajen uwa baya cin gadon mutum. Kaka na wajen uwa baya cin gado. Na biyar al-akhu shaqiq. Idan aka ce akhi shaqiqi, shine wanda kuka haɗa ɗan uwa, ƙananka kowa da kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ƙane ko yayanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi yana cin gadon shi, ake cewa akhi shaqiqi. Mun fahimta? Baban ku ɗaya mamar ku ɗaya da shi yana cin gadon ka idan ka mutu, kai ma kana cin gadon sa in ya mutu. Na shida al-akhu li abin, ɗan uwa na wajen uba.
Mutumin da kuka haɗa uba ɗai da shi amma uwa kowanne da tasa, babanku guda amma uwa kowa da tasa, kana cin gadonsa yana cin gadonka, kuma ma ya fi ɗan uwan da kuka cikin ciki ɗaya matsayi a wajen rabon gado. Eh, wani kuke uba ɗai uwa kowa da tasa ya fi matsayi, ya fi kusanci da kai bisa da kuka haɗa uwa ɗai uba kowa da nashi. Mun ɓaci karatun? Duk wanda uba ne ya haɗa ku da shi, duk wanda uba ne ya haɗa ka da shi, to ya fi kusanci da kai bisa da wanda uwa ya haɗa ka da shi a shari'a. Amma kuma a mu'amala, mutane sun fi mu'amala da wanda suka haɗa uwa ɗaya bisa da suke uba ɗaya, ana cewa ɗan uba. To ɗan uba yana cin gadon ka, kana cin gadon sa. Ina fatar mun fahimta. Sai kuma al'akhu li um, ɗan wanda kuka haɗa uwa ɗaya da shi, uwarku ɗaya amma uba kowa da nashi, yana cin gadon ka, shine mutum na bakwai da yake cin gado. Kun bai ci karatun? Na takwas, ibnul akhi shaqiq, ibnul akhi shaqiq, ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, idan ya mutu akwai ɗansa, ba mai cin gadon ka, yaron yana cin gadon wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Kun bai ci karatun? Yanzu nan za ku gano cewa ashe ɗan uwa da kuke uba ɗaya yana da mutunci ƙwarai da gaske. Bari ku ji karatun. Ɗan uwa, wanka ko ƙananka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, idan ba shi to ɗansa yana cin gadon ka, ɗansa. Wani muke cewa da Hausa muke cewa tegaza kenan ko? Eh, to tegazan ka yana cin gadon ka. A Hausar adalci ana cewa tegaza. Mala sau ta kuke cewa? Kuma tegaza kuke cewa ko? Masha Allah. Tegazan ka yana cin gadon ka. Wanda kuke, amma fa wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Mutum na takwas, na tara afwan, da yake cin gadon ka, ibnul akhi li abin, ɗan uwanka da kuke uba ɗaya da shi, wanda kuka haɗa uba ɗaya, idan Allah ya masa rasuwa, ai Allah ya maka rasuwa, shi ma sai ya rasu, ba mai cin gadon, to shi gadon yana komawa gari sai yana cin gadon ka. Wanda kuka haɗa uba ɗaya da shi, amma duk wanda kuka haɗa uwa ɗaya da shi, in ba shi, to ɗansa bai cin gadon ka. Eh, kun gane karatun? Baya ci wannan misalin kuna uwa ɗai, uwa ɗai uba kowa da nashi, to ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya baya cikin masu cin gadon ka, baya ciki. Amma wanda kuke uba ɗaya uwa kowa da tashi, ɗansa yana cin gadon ka. Kenan yanzu mun fahimci wa ya ƙarfi. Na'am, wanne yafi ƙarfi? Wanda kuke uba ɗaya yafi wanda kuke uwa da tashi. Sai mutum na 10 shine al'ammu shaqiq, ƙanan uba ko wan uba suke uwa ɗai uba ɗai da mahaifinka. Amminka wanda kuke uwa ɗaya, ƙanan babanka ko wan babanka da suke uwa ɗaya uba ɗaya, yana cikin masu cin gadonka in ta kama. Eh, ƙanan babanka ba fa, ƙanan shi babanka in ba baban, amma fa akwai lokaci akwai babul hajab, yana cikin mutanen da shari'a ta zana suna cikin masu cin gado. Ƙanan babanka ko wan babanka suke uwa ɗaya uba ɗaya yana cikin masu cin gadonka. Haka ibnul ammi shaqiq, ɗan ƙanan babanka, ɗan ƙanan, afwan, al'ammu li'ab na 11, na 11 al'ammu li'ab, ƙanan babanka suke uba ɗaya amma uwa kowa da tashi. Ƙanan babanka da suke uwa ɗaya bai cin gadonka, amma ƙanan babanka da suke uba ɗaya yana cin gadonka. Shi balma ƙanan uwa da wan uwa ba sa cikin masu cin gado. Ƙanar mahaifiyarka da wan mahaifiyarka ba sa cin gadonka, amma ƙanan babanka da wan babanka suna cikin masu cin gadonka, kuma kai ma kana cin gadonsu. Eh, ko kuma ci karatun? Ashe kaga ɓangaren uba ya fi ƙarfi akan wa? Akan ɓangaren uwa. Sai mutum na 12, ibn al-ammi shaqiq, ɗan ƙanan uba ko ɗan ƙanan uwan uba da suke uba ɗai uwa ɗai da babanka. Mutum ne yake babansa ɗai mamansu ɗaya da mahaifinka, To sai zamanto tana kamawa shi in ba shi ɗansa ya ci gadonka. Shi dai ibn al-ammi shaqiq ko kuma ibn al-am li abi, ɗan ƙanan uba ko wan uba wanda amma uban ne suka haɗa uwa kowanne da tasa. Sai mutum na 14 shine azzauju, mutum na 14 shine miji. Miji yana cin gadon matarsa. Sai kuma mutum na 15, al-mu'tiq, wanda ya intar. Idan ka intar da bawa, kana cikin masu cin gadonsa. Wayannan su ne mutum guda 15 suke cin gadonka. Duk wanda ka ji ba mu ambata ba, baya cin gadonka. Duk wanda ka ji ba an kawo shi ba a nan cikin maza dai, to baya cikin masu cin gado. To sai masu cin gado cikin mata, su kuma mutum 10 ne. Mace 10 ke cin gadon mutum. Mace ta fare shine albintu, diyarka da ka haifa, diya ta cikinka tana cin gadonka, ko a ce diyanka mata. Na biyu, bintul ibn, diyar ɗanka namiji, amma diyar diyarka mace ba ta cin gadonka. Diya, misali a ce kana da ɗa, ɗa namiji, ɗa namiji, kun fahimta? Sai ka mutu. To wancan uban shi shi ma ya kakin ka mutu, wancan uban ya mutu ko? To da ka daga cikin shaɗin gado sai zamanto kakin mutum ya ci gado sai ya mi, sai in yana raye. To shi babu ubansa, amma jikanka ne na ɗan ɗanka, to yana cikin wanda za a ba gado. Amma in ɗiyarka mace ta haife sa, bai cin gadonka. In ɗiya mace ta haife sa, bai cin gado. Amma in ɗa namiji ya haife sa, yana cin gado. Amma ita ɗiya mace tana da ma rabin dukiya ake ba ta in ita kaɗai ce. In kuma su da yawa ne, za a ba su sulusani, biyu cikin uku. Za mu zo mu ga, za mu kawo misalai. Sai mutum na uku cikin mata ita ce al'ummu, mahaifiya, tana cin gadon mutum. Amma ƙaunar mamarka da yar mamarka ba sa cin gadonka. Amma ƙanin babanka da wan babanka suna cin gadonka. Ku fahimci karatun fa da kyau. Ina ba ta kun gane karatun. Wan babanka da ƙaninsa da ɗansa suna cin gadonka, amma ita ƙaunar mamarka, ko da uwarsu ɗai, ubansu ɗai, ba ta cikin masu cin gadonka. Amma ƙanin babanka, ko da uba suka haɗa, ba su haɗa da uwa ba, yana cikin masu cin gadonka. Amma da za a samu mace ƙaunar mamaka ta haɗa, ko kuma wanta, ko wanta, ko ƙaninta, ko yarta, uwarsu ɗai, ubansu ɗaya, ba sa cikin masu cin gadon mutum. Amma shi ƙanin uba ko wan uba, ko da uba suka haɗa da shi, uwar kowa da tasu, to za a ba su gado. Kuna fahimtar karatun? Jayyid. Mutum na biyar, aljaddatu, kaka. Ana nihin uwar mahaifiyarka, uwar mahaifiyarka wacce ta haifi mamarka tana cikin masu cin gadonka. Haka kakar ta haifi babanka tana cikin cin gadonka, ta ce mutum na biyar ma. Kakar uwa tana cin gado, kakar uba tana cin gado. Sai kuma mutum na shida shine al-ukhtu shaqiqa, ƴar uwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, tana cin gadonka. Sai al-ukhtu li abin, ƴar uwa da kuka haɗa uba ɗaya da ita, da kuma ƴar, mun fahimta, wadda uba ne kuka haɗa da shi ta, amma uwa kowa da tata. Sai al-ukhtu li ummin, ƴar uwa da kuka haɗa uwa guda da ita, amma uba kowa da nashi. Sai az-zawja, matarka ta aure. Sai al-mut'a, wadda kuma ka inda al-mu'tiqa, wadda ka intar da su. To jama'a, malamai suka ce idan mazan nan duka suka haɗu cikin mutum 15 da muka ambata, na farko muka ce akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai kaka, akwai ƙanan uba da su, akwai ƙane kowa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, akwai wanda kuka haɗa uba da shi, akwai wanda kuka haɗa uwa da shi, akwai ƙanan baba da suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da shi, akwai ƙanan uba da suke uba ɗaya da shi, sannan kuma akwai ɗan ƙanan uba da haɗa uwa suke abin nan, suka haɗa uba da baban, sannan kuma akwai Akwai miji, akwai wanda aka intar, suwaye sauran guda uku? Ɗan ɗan uwan da kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da shi, da kuma ɗan ɗan uwa, ɗan ƙane ko ɗan wanda kuka haɗa uba, suka haɗa uba. Yana cikin masu cin gadon mutum, da kuma ɗan uwa da kuka haɗa uwa da shi. To idan suka haɗu gaba ɗaya, duka cikin wayan ga mutum 15 kin nan ko, aka ce duk ga su nan, kowa yana nan. Duka, kai ne ka mutu amma ga wayannan 15 kin nan. To cikin 15 kin nan mutum uku ne za su ci gadon ka cikin maza. Duka cikin 15 kin nan uku ne za su ci gadon ka. Dawa dawa? Da farko uba, dole sai ya ci gadon ka. Ba a raban gado ba a hidda mu uba matuƙar yana raye. Ɗaya. Na biyu shine al-ibn, ɗanka da ka haifa, ba a raban gado ɗanka bai samu ba. Na uku, mata ta mutu ta bar mijinta, ba a raban gado ba ba mijin mace ba. Dole sai an ba sa. Kun bace karatun? To in mata kuma suka haɗu su mata, idan mata suka haɗu gaba ɗaya, mace biyar suke cin gadon ka. Mace biyar suke cin gadon ka idan suka haɗu wuri guda. Da fari akwai ɗiya, akwai ɗiyar ɗanka, sannan kuma akwai mahaifiya, akwai ƴar uwarka kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan kuma akwai wato matarka. To idan duka da mazan da matan kowa ya haɗu, kai kaɗai ne ka mutu, mutum 25 duka su kowa tsaye, kai ne Allah ya wa rasuwa. To duk cikin su mutum biyar za su ci gadon ka duka. Cikin su mutum ne duka. In aka haɗu mutum 25 ga kowa tsaye da ransa, mutum biyar za su ci gadon ka. Dawa dawa? Sai mu ce babanka yana ciki, mamarka tana ciki, ɗanka yana ciki, ɗiyarka tana ciki. To sai a ce to kai ne ka mutu kenan ko? To matarka tana ciki. In ita ta mutu kuma mijinta tana ciki. Su wayannan ba su faɗuwa. Kullum in aka zo rabon gado sai an fidda ma wayannan mutane. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Jama'a mun bace karatun ko? To shi yadda ake raba gado, akwai al-furudul muqaddara fi kitabillahi ta'ala guda shida ne. Tsarin da Allah ya tsara a raba gado a kansa guda shida ne. Akwai wanda ake ba rabin dukiya, akwai wanda ake ba a raba dukiya huɗu a bashi ɗaya bisa hudun dukiya, akwai wanda ake raba dukiya a bashi ɗaya cikin takwas cikin dukiya, akwai wanda ake ba biyu saman ukun dukiya, akwai wanda ake ba kuma ɗaya saman ukun dukiya, kuma akwai wanda ake ba ɗaya saman shidan dukiya. Kenan akwai nisfi, akwai rubu'i, akwai sumuni, akwai sulsani, akwai as-sulusu, kuma akwai as-sudusu. Allah ya sa mun fahimci wannan karatun. Jama'a mun fahimta? To sai mu yi rabon kowanne daga ce sai mu wuce saboda muna son mu yi da babin. Sai mu yi rabon kowa, kowa an tsara kasan da za a bashi. In ka haɗu da wani to ga kasanka, in ka haɗu da wani ga kasanka. Na farko, mu ɗauko miji. Idan mace ta mutu ta bar mijinta, idan mace ta mutu ta bar mijinta, miji na cin gado kala biyu ne. Ko a bashi rabin dukiya gaba ɗaya, ko a bashi ɗaya saman hudun dukiya baki ɗaya. Kun fahimta? Idan mace ta mutu ta bar babanta, ku ji da kyau. Idan mace ta mutu ta bar babanta da mammata da mijinta, ba ta da kowa, bata mana bata haihi kowa ba ko? To ku ji da kyau, ku saurara da kyau. Idan aka zo rabon gado, mijin rabin dukiya za a bashi. Eh, gaba ɗaya. In ta mutu ba ta da ɗan ɗa, mijin ana bashi rabin dukiya ne baki ɗaya. Uwar sai a bata sulsanil baqi, as-sulsul baqi, afwan, as-sulsul baqi, wanda ƙarshen shi sudusi ne. Shi kuma duk abin da ya saura na uba ne. Allah ya sa mun fahimci karatun. Kun gane? Miji muka ce za a bashi rabin dukiya, uwar kuma za a bata sulsul baqi, haka Qur'ani ya kira shi. Amma in ka dibi mas'alar asalinta nawa ne? Watan abun nan ne, sudusi ne. Abun da duk ya saura sai a baiwa uba. To sai ka hada misali, to ya za mu mu hiddo wannan kasan? Sai mu ce ga mu da nisfi, ga sulsul baki, kuma ga asaba. Shi uba nan a wanga wurin ba a cewa ga kasan uba, duk abin da ya saura shi kuma zai mamayewa, amma da sharadin sai an fidda wa miji shi. Sai mu ce almas'ala muluka min sitta. Yanzu sai ka ɗauki 6 ka divisé par 2. Eh, Trois. Jayyid. Idan kai divisé par deux, sai kai kuma par trois kin. 6 divisé par 3, eh, a sudusi za a bata a nan. Sulusul baki kai divisé par 3, 6 divisé par, muka ce 6 divisé par 2 shi zai ba da 3. To in aka yi 6 divisé par 3, 2, ɗaya zai saura nawa? Biyu zai saura. Masha Allah. Cikin kenan an hida ma wancan shida ce garin fa, aka yi da uku, kuma kuka ce aka hida biyu, ga shida ga uku ga biyu za su yi saura, ɗaya za ta yi saura. To lissafin akwai garar cikinsa. Abinda uwar za ta samu ɗaya cikin shida za a bata a nan, za a bata ɗaya cikin shidan, cikin shidan ɗaya za a bata, sai zaman to kashi biyu za su saura ko? In aka yi da miji kashi uku cikin shida, sai a bai ta kashi ɗaya, sauran kashi nawa? To kashi biyun uba za a baiwa shi. Me yasa? Sai mu ce asibu ne, saboda babu wanda ke dangantaka da namijin sai babu wanda ke dangantaka da mamaci maza sai shi. Kun ba shi karatun? Mun gane karatun? To da a ce a kaddara akwai, a ce akwai ɗa namiji, mutum ne ya mutu sai ya bar matarsa, ko mace ta mutu sai ta bar ɗanta namiji, ɗanta namiji da babanta da mamarta da mijinta. To dan miji yanzu ya tashi daga huɗu, ai rabin dukiya, ya dawo ɗaya saman huɗu, za a ba sa ɗaya saman huɗun dukiya, rubu'i kenan. Uwa na da ɗaya saman shiddan dukiya, uba na da ɗaya saman shiddan dukiya, shi kuma duk abin da ya sauran na ɗan ne. Kun baita? Eh, shi yanzu ba cewa abin da ya saura a baiwa uba, saboda akwai wanda ya fi kusanci da ita, shine ɗanta, sai a baiwa ɗan. Mun fahimci mas'alar ko? Ina fatar mun fahimta. Ko sai an haza kuɗi ƙasa a raba sannan za ku gane. Eh, almuhimmu dai shi miji kaso biyu yake ci, in akwai ɗa za a bashi rubu'i, in babu ɗa za a bashi mi nisfi. To sai kuma mata. Matar aure, matan aure suna cin suna nau'i biyu ne, ko a ba su rubu'i ko kuma a ba su sumuni. Miye rubu'i? Shine ɗaya saman huɗu. Yaushe ake ba mace ɗaya saman huɗu? Shine idan mijin ya mutu bai da ɗan ɗa, bai taɓa haihuwa, bai da ɗan ɗa ko ɗai nata ko na waninta, to za a ba ta rubu'in dukiya ne, ɗaya saman huɗu. Idan kuma yana da ɗan ɗa, za a ba ta ɗaya saman takwas ne. To a nake so mu gane wani abu, ana zancen ɗaya saman takwas ko ɗaya saman huɗu. Idan mutum na da mace ɗaya sai ya mutu, za a ba ta ɗaya saman takwas ne. Idan su biyu ne, ɗaya saman takwas in akwai ɗiya. Idan su uku ne, ɗaya saman takwas. In su ne ma, ɗaya saman takwas ne. In babu ɗan ɗa kuma bai taɓa haihuwa ba, ɗaya saman huɗu za a ba su. Wannan ɗaya saman huɗun ne za a raba musu wa daida su tsakaninsu. Amma irin yadda ake a ce a ba mace aure kasan ɗa namiji, kuskure ne. Mace ba ta cin kasan ɗa namiji. Kusa kuma cewa a kiyasta abin da aka ba namiji ɗanka a baiwa matarka ta aure, kuskure ne, ba a haka nan. Eh, ita na ta hidda wata ake ɗai saman huɗu ko ɗai saman takwas. Yaushe take cin ɗai saman huɗu? In baka da kowa. Ɗai saman takwas in ka ɗan nan da koda ba ita ta haife sa ba, ɗai saman takwas za a bata. Sai uba. Shi uba yana cin ɗai saman shida idan akwai ɗa namijin da yake cin gadon ka. In babu ɗa namiji, ɗiya mace ce, za a ba shi ɗai saman shida kuma a ƙara masa abin da ya saura. Idan kuma babu ɗan ɗa namiji, babu ɗiya mace, to yanzu duk abin da aka raba ya yi saura shi zai ba bakeri a kai, shi zai haye a kai, saboda asib ne. To sai kuma kaka. Shi kuma kaka na wajen uba muka yi zance, na wajen uwa bai cin gado, amma kaka mace ta wajen uwa tana cin gado, amma kaka na wajen uba bai, kaka mace ta wajen uba ta cin gado. Shi kuma tsarin shi ma kamar uba ne. Idan babu uba akwai kaka, to kakanka na cin gadonka. Idan babu babanka, Amma akwai kakanka, babanka ya rasu, to kakanka ke da kwai zai ci gadonka. Zai ci ɗaya saman shida, zai ci ɗaya saman shida tare da asuba, kuma zai mamaye dukiyar baki ɗaya in babu kowa. Sai mahaifiya. Mahaifiya ana ba ta ɗaya saman uku idan babu mai cin gadonka. Ko kuma a'a, akwai masu cin gadonka amma ƴan uwanka ne, ƴan uwa, ƙanne da yanne sun haɗu, sai a ba ta ɗaya saman uku. Idan aka samu babu su, afwan, idan babu ƴan uwan gaba ɗaya, baka da wa, baka da ƙane, to sai a ba ta ɗaya saman uku. Misali, sai mutum ya mutu bai da ɗan ɗa kuma bai da ƴan uwa, shi kaɗai ne, to nan mamarsa za ta ɗauki ɗaya saman uku ne. Idan kuma kana da ƴan uwa ko kana da ɗan, kana da ɗiya, to za a ba ta ɗaya saman shida ne. Za a ba ta ɗaya saman shida. Sai kuma kaka, ita ma tsarin ta irin tsarin uwa ne. Sai mu ce ƴan uwa, ƙannanka da yannanka suna cin ɗaya saman shida idan suka zamanto ba mai cin gadon ka sai su, kuma babu uban, babu mahaifinku. Dan in akwai babanku, to ƙaninka da wanka ba su cin gadon ka. In akwai baba, ƙane da wa duk ba sa cin gadon mutum. Mun fahimta? Idan kuma ya zamanto suna da yawa, to za su ɗaya saman ukun dukiya ne. Sai kuma ɗiyarka, ɗiya tana cin rabin dukiya idan ya zamanto ita kaɗai ce kuma babu wani ɗa, baka da ɗan ɗa namiji. Dan akwai babanka, biyan ta ci rabin dukiya. Sannan kuma ana bata, tana ɗauke dukiyar gaba ɗaya, ta zamanto asaba, su haɗu da su da uwa ƙannanta maza da mata, su haɗu wuri guda, sai su mamaye dukiya, sai a yi zakari mislu hadhil unthayayn. Diyar ɗa ita ma kusan wannan mas'ala, tana cin ɗaya saman biyu, tana cin biyu saman uku, tana cin biyu saman shida, kuma tana mamaye dukiyar, ta zama tuta da ƴan uwanta ita ma. Sai al-ukhtu shaqiqa, ƴar uwa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, idan ba mai cin gadon ka cikin maza kwata-kwata, tana fitowa ta ci gado, ta samu saman rubin dukiya, ƙauna ka koyarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan duka Suratul Nisa'i ta bayanin su, duka wannan abun Nisa'i ta yi bayanin su. Allah ya fayyace ko shi gadon fa, saboda Allah ya san dan Annabi Adam game da sha'anin kuɗi akwai matsala ko, sai ya raba kayansa, sai ya raba kayansa. Haka ƴar uwa da kuke uwa uba guda, haka duk wanda za a baiwa gado, Allah ya tsara abin da za a basa. Illa dai abin da muke ta jan hankali akai shine, a duk lokacin da za a raba gado, to a dinga neman masana gadon su raba sa, kuma a daina kiyasi, komi a bi shi keke da keke a raba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To mu ƙara gaba, mu karanta hadisi na gaba, ko wala Allah muka zo da wata mas'ala sai mu bayanin ta. Malati الحديث الرابع وتسعون بعد المئتين، حديثنا 294، عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما، daga Usama dan Zaid, Allah ya kara musu yarda. Qala, ya ce, qultu ya Rasulullah, ya ce na ce wa ma'aikin Allah sallam, yaushe kenan? Lokacin da aka je fatahu Makka. Usama dan Zaid, Allah ya kara masa yarda, ya ce wa manzon Allah sallam, atanzilu gadan fi darika bi Makkata? Ya ma'aikin Allah, shin zaka sabka a gidanka ne a Makka? Wani gida kenan? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayensa ƴan Makka ne ko? Aya da kannan babanni da sauransu, kuma ai rabon gadan nan. To shin kai ma idan ka je maka gidanku zaka sabka, tunda akwai danginsa, kannan babansa da nan babansa, irin Abdul Muttalib, irin su Aqil da sauransu, da su iyalin Ja'far. To sai annabin Allah yake ce masa, wa hal taraka lana Aqilun min riba'in aw dur? Shin Aqil dan Abdul Muttalib, Aqil dan Abdul Muttalib ya bar muna gida ne, ko ya bar mana wani wuri ne a garin Makka? Ko kuma ka tambaya annabi yake yi. Shi Aqil dan Abdul Muttalib, dan Abi Talib, afwan, Aqil dan Abi Talib, shin ya bar mana wani wuri ne, wani gida da za mu zauna? Me yasa ya wannan mai wannan tambayar? Saboda Abu Talib ya rasu ne yana mi? Na'am, Abu Talib ya musulunta? Bai musulunta ba. Waye Abu Talib kin nan? Baban Ali, dan baban Ali fa, sarkin Annabi Muhammad. Ai bai musulunta ba ko? Eh, Annabi ya arrada masa musulunci, amma ya ce ya mutu, zai mutu akan addinin Abdul Muttalib. To shine sai yake tambayar yanzu shi zai sauka gidan Aqil dan Abi Talib. Sai Annabi ya tambaye sa, wai shin Aqil ya bar muna wani gida ne? Saboda Abu Talib ya rasu akan shirka. Da kai shi kuma ya bar diya guda nawa? Diya guda huɗu. Shi Abu Talib da ya mutu ya bar diya guda huɗu. Akwai Talib, akwai Aqil, akwai Ja'far, akwai Ali. Lokacin da Abdul Muttalib ya rasu ya bar wa'annan mutanen. Talib da kuma Aqil da Ja'far da kuma Ali. Kaga Ali ai surkin Annabi ne. To sai Annabi yake tambayar, yake so ya kawo mana wani hukunci nan mu fahimce sa. Shine cewa idan mutum ya mutu akan kafirci, ko da ko babanka ne ko ɗanka ne, baka cin gadon sa. Sai yake cewa la yarithul muslimul kafira walal kafirul muslim. Dalai musulmi baya cin gadon kafiri. Idan mahaifin mutum ya rasu yana akan shirka, kafiri ne bai musulunta ba, to in za a raba dukiyarsa ba za a raba da shi ba. Za a bai wa wa'ancan suke milla ɗaya da uban suke kafirci, amma kai da kake musulmi ba za a baka dukiyar ba. Dukiyar babanka ce, amma ba gado tsakanin musulmi da kafiri. Haka idan mutum yana kafiri, babansa yana musulmi, to baya cin gadonsa. Idan ka mutu sai ka bar cikin ɗiyanka akwai Kirista, kai musulmi ne shi Kirista, to ba za a ba shi gadonka ba. Mun mutu karatun? Da ka babu cin gado tsakanin musulmi da wanda ke kafiri. Kafiri bai cin gadon musulmi, musulmi bai cin gadon kafiri. Mu fahimci wannan da kyawu. Allah ya sa mun fahimci karatun. Jama'a kun gane? Kafiri bai cin gadon musulmi. Haka musulmi bai cin gadon kafiri. Da ana yi to da manzo Allah sallallahu sun gaji gida a cikin garin Makka. Wannan hadisi yana karanta da mu ababai kamar haka. Ya halitta a sai da gidaje a Makka. Sannan kuma muna ga cewa musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. Yana karantar da mu wani karatu mai girman gaske, mahimmancin ƴan uwantaka ta addini. Jama'a, a farkon addini ɗan uwanka na addini ya cin gadonka. Ɗan uwa na addini, ɗan uwantaka ta addini ba karamar al'amari bace. A ce musulunci ya haɗa ku, kuna zawwa ku yi sallah ɗaya, kuna da manufa ɗaya. Wallahi azim wani lokaci abin da ɗan uwanka na addini zai maka, ɗan uwanka na jini yayi kaɗan ya maka wannan abun. Shi yasa ku daina wasa da ƴan uwantaka ta addini, ba wasa bace. Zama ɗan uwa na addini ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. To sai kuma wannan hadisi da yake karantar da mu shi kuma hani akan sayar da wala'i. Mun ce wala'i, abin da ake cewa alwala shine wata ni'ima da zaka yi wa mutum yana bawa ka intar da shi, kamar ka saye sa ne, kamar ka intar da shi daga kangi na bauta ko? To wannan abun ba karama babu ce, kana da falala a kansa. Yadda ka san mutum babu shi a duniya, sai kai zan wasila zawo shi duniya, kaga kana da falala a kansa. Idan babanka da ya haife ka ya zama to yana da falala a kanka ta haihuwarka, to haka wanda ya intar da bawa yana da falala akan wannan bawan, saboda yana cikin wani hali na bauta, sai ya intar da shi ya maida shi ɗa kamar kowa. Wannan ba karamar falala ba ce. Shi ya sanya wala'i ba a wasa da wala'i. Ka intar da mutum to kana da falala a kansa, wannan intarwa kuma ba a saida ta, sannan kuma ba a ba da kyautar ta. Shine hadisin zai karantar da mu. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il wala'i wa an hibatihi. Yace ma'aikin Allah ya hana akan a saida alwala'i, ka sayar da walintaka da kuma ka ba da kyautarsa, ba a yi. Me yake ni da wannan hadisi?
Ma'ana hadisin yana karantar da mu cewa duk lokacin da ka intar da bawa, to kuma ba za ka mai da intarwa ba ƙarƙashin wani ka ce wani ne intar da shi, a kai ne ka intar da shi, falalar tana a kanka. Yadda ka san ba a dangana wa mutum uban da ba nasa ba. Da ko da na shege ne ana dangana shi da uban, za mu zo mu ga inda ɗan shege na cin gadon ubansa. Ku bari mu shiga cikin nisa'i. Eh, ku bari mu shiga cikin nisa'i, yana daga cikin masu cin gado sosai. Eh, yana cin gadon ubansa. Matsala ce da malamai sun yi rubutu a kai. Eh, babi mai zaman kansa sukutun ke da kai, wannan malamai suka saba mu wannan fatawar kalilan ne, amma jamhurkin malamai sun tafi akan cewa yana cin gadon. Zamu zo akan in Allah yarda a tafsirin mu na nisa, in Allah da za mu zo akan wannan matsalar. Abu nabi da wannan hadisi yake karanta da mu jama'a, ko abin da hadisi yake ni shine idan ka yantar da mutum to baka ba da ragamar falalar ka ce ya koma ƙarƙashin wani, a'a, ka riga ka intar da shi, kuma intarwa ai abu ne mai girman gaske, ba a banza ba Allah zai sanya a ce fa abin yake da suna it'amu asharatu mas'aba, ba shi ba, tahriru raqaba au tahriru raqaba, a intar da bawa. Mutum na cikin kangin bauta, hatta fa aikin hajji bai halitta mutum ya je aikin hajji in ba da izinin mai gidan shi ba. Idan mutum yana bawa, aka ce wannan bawa ne, bai halitta ya je aikin hajji in mai gidansa bai yarda ba. Sai wanda yake da kai ya yarda ka je sannan ka je. Ko kuma ba sannan kuma duk abin da ka mallaka na dukiya mallakinsa ne ba naka ba. Idan kana ƙarƙashin mutum a matsayin bawa, in kana da tiriliyan 1, in ka mutu ɗiyanka ba sa cin gadonka, shi zai ci gadonka. Shi mai gidanka wanda ke da kai. Misali, sai ka je kasuwa ka sayo bawa. Idan ka so bawa, sai ya auri kuyanga shi ma irinta baiwa, sai su haihu ɗa. To wannan ɗiyan suna cikin zimmar ka ne ka kai, suna ƙarƙashin ka ne. In wannan bawan ya mutu, duk abin da yake da shi na dukiyar wa'ancan yaran ba sa cin gadas, balma da shi da abin da ke da shi duk kai mallakin ka ne, da ɗiyan shi da dukiyarsa duk mallakin ka ne. A shiga ga bauta ba ƙaramin al'amari ba ce. To sai ka intar da mutum a cikin wannan ƙangin kace ya zama to ɗa kamar kowa, to wannan bautar ta fita daga cikin tsarinsa, ka fitar da wuyarsa daga cikin wannan bautar, ka da daraja da kima a kansa. Ina ba ta mun fahimta. Da shi ma in aka zaka kana cikin masu cin gadansa, saboda kana cikin masu cin gadan saboda akwai falalarka akai. Ba su kuma mun fahimta ba, amma kuma ɗiyansa za su gadon su shi ma har yau, tunda ka intar. In kuma ɗiyan su ma sun an intar da su, saboda ana iya intar da uban ba intar da ɗiyan ba. Mas'ala ta bauta karatu ne wanda yana da sarƙaƙiya ƙwarai, sai an mai da hankali sosai. To manzala ya hada ba da kyautar wala'i da kuma sayar da shi. To sai kuma hadisin ƙarshe a cikin babin ko shine hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, hadisi na 296. Malaci ana Aisha radiyallahu anha qalat kanat fi barirata thalasu sunanin khuyyirat ala zawjiha hina ataqat وأهدي لها لحم فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم والبرمة على النار فدعا بطعام فأوتي بخبز وعدم من أدم البيت فقال ألم أرى البرمة على النار فيها لحم؟ فقالوا بلى يا رسول الله، ذلك لحم تصدق على بريرة فكرهنا أن نطعمك منه. فقال هو عليها صدقة وهو لنا منها هدية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيها الولاء لمن أعتق. Wannan hadisi akwai darasi mai ɗimbin yawa a cikinsa jama'a. Darasin farin, Annabi Aisha take cewa kanat fi barirata salasu sunan, akwai wasu sunnoni, wasu hukunce guda uku da aka zartar dalilin barira.
Barira ce silar jayo wasu ababe guda uku. Ita Barirar wace ce ta? Kuyanga ce take aiki gidan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda Aisha ta intar da ita. Kun fahimce ta? Eh, Aisha ta intar da ita, Allah ya kara mata yarda. To lokacin da aka intar da ita, sai take cewa to an bata zabi. Khuyirat ala zawjiha, an bata zabin akan ta ci gaba da zama mijinta, tana a matsayin ɗa, yana a matsayin bawa, domin ɗa ya fi bawa daraja. Ko ba shi karatun? E, ɗa ya fi bawa daraja. Ita sai aka bata zaɓi akan ta ci gaba da zama, an bata dama ko ta ci gaba da zama da mijinta a matsayin ta ɗa shina a bawa, ko kuma a raba auren. Ina fatan fahimta. A ƙarshe dai abin da ya faru shine ta rabu, ta nemi da arabu, saboda shi a matsayin shi na bawa, in suka aihi diyan sun zama tomi bayu, amma ita fa ƴantatta ce, kuma diya suna biyar waye? Ubansu ne. Sai ta nemi mi? Sai ta nemi da araba auren, sai ya kasance to aure tsakanin bawa da mutum mace mai inci da namiji ba da namiji wanda ke cikin bauta da matsala idan ka san, amma an bai wa shi mutum mai inci ya auro mace baiwa ba laifi. Kun baita? Idan mutum ɗa ne yana iya aure baiwa, amma ita baiwar mai inci ta aure bawa, to nan ne magana take. To sai ta nemi zama akan tar arabun auren, araba auren, sai zama kuma doka a musulunci. Shi zai cewa sunan wannan dalilin da aka sunnanta wannan abun. Kun baita? Ita ce silar da aka bai wa har ba zaɓi cewa idan kika zamanto ita tana da inci, an intar da ita, amma mijinta bawa ne, sun yi aure tun su jahiliya, tun ana bayi, duka bawa da bawa ne aka aure. Yanzu sai ita aka intar da ita, shi ba intar da shi ba. To me zai faru? Sai aka bata zabi in tana son ta ci gaba zama da shi, in kuma tana son sai a raba aure. Sai ta ga gwara a raba auren, sai aka raba auren. Yanzu sai ta kasance sunna wa al'ummar manzon Allah cewa babu aure tsakanin diya mace diya da kuma ɗa namiji bawa. Kuma mace kana cin kiran ko? Na biyu shine sadaka da aka yi mata. An yi mata sadaka wanda manzon sallallahu kuma ya karɓa. Wannan shine wannan hadisin za mu abun nan. A kala ta manzon Allah bai cin sadaka. Annabi shi da sahab da shi da iyallan gidansa ba sa cin sadaka, sai dai kyauta. Manzo Allah bai cin sadaka. A ba a tattaro zakka a kawo, annabi bai cin dukiyar zakka kwata kwata, bai ci, bai ci, kuma gidansa ba a ci, kuma duk wani jininsa bai ci. Ya ga ce gidan annabi ya hada da matansa da ƴaƴansa da kuma iyalin Al-Abbas dan Abi Talib da iyalin Ja'far da iyalin Aqil da iyalin Ali, duka ba sa cin zakka. Ko kuma duka ba sa cin zakka. Lan ma kake tunanin a tattaro a kawo manzo Allah ka ce a ce ya canye, a'a, shi bai ma bai ma ci, amma kyauta kan ana baiwa manzon Allah. To ku ji abin da ya faru. Wa uhdiya laha laham, sai aka bata kyautar nama. Ita wa? Ita Barira. Da aka bata kyautar nama, sai ta zo da naman a gidan, tunda tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Aisha ta intar da ita. To sai aka dafa naman a gidan a cikin tukunya ta ƙarfe, ita ce burma, a cikin wata tukunya ta afanta ta dutse, alburma, tukunya da aka yi da idda da duwatsu, tukuyar dutse da ake cewa alburma. To cikin wannan tukuyar aka dafa nama. Ana shiga da annabi ya shigo cikin sai ya ga kamar ana dahuwan nama. Ka san ana dahuwan nama gida bai boyuwa. E, ko gwabraye suna gane cewa gidan ana dahuwar nama, ba masu mata ba, hatta gwabraye suna gane ana dahuwar nama. Manzo sallan da ya shigo sai ya gano cewa gidan fa ana dafa nama. Suka ce a ai dan buɗa ya gani, saboda ai kana fi khidmati ahli, in shiga cikin gida yana taimakon matansa a wajen aikace aikacen gida, yana kama musu aikin gida, wanda sunnar da ustadai da malamai ba sa tabbatarwa a gida. Eh, wannan sunnar ta kawo mata aiki, ustazai da malamai ba sa yin ta, da yan kasuwa duk ba sa yi. Ka tar da gudan ustazu liman guda yana tanyan matarsa wanke wanke.
To an yi sa ta da amarya ana tana tsakar rai ana ji da ita. To amma shi manzo sallan yana sunna ce tashi ma ya zama yana kawo matansa aiki. Wallahu ta'ala alam. Da ya zo sai annabi ce aka masa abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam fada'a bi ta'ami, sai ya ce da azo masa da abincinsa. Fa uti bi khubz, sai aka zo manzo Allah da biredi. Aka zo manzo Allah sallallahu da gurasa wa udumin min udumil bait, da kuma wata miyar daga cikin miyar gidan. Abincin gidan da ya kawo aka dafa shine aka kawo manzon Allah sallallahu. Annabi yana kalla sai ya ga ce alam aral burmata ala nari fiha lam, ba na ga tukunya ba da nama cikin ta ana dahuwa. Kuji, ai na ga tukunya da nama ana dahuwa, na ga nama cikin tukunya ana dafawa, ya ake kuma ni sai a ga miya haka nan ba wasulla. Shi yasa kaga wannan yana kai da mu fiqhun zamantakewa da mata. Ba gatsiya ake musu ba a zage su ana ga a'a, wata hanya ake cikin murmushi da dariya. Manzon Allah ya faɗa ya ce alam aral burmata ala nar fiha laham. Aka goto ku hajiyoyin gidan kuma ya aka yi nan fa na ga ana dafa nama cikin tukunya, kuma ni a zo min da nama abinci haka nan. Fa qala, sai tace huwa, fa qalu, sai suka ce bala ya rasulullah, tabbas an dafa nama a cikin tukuyar dutse a gidan, amma dai aka ji abin da ke faruwa. Zalika lahmun tusaddiqa bihi ala Barira. Suka ce wani nama ne da aka baiwa Barira sadaka, sadaka ce aka baiwa Barira wannan naman. To kai kuma annabin Allah baka cin sadaka, fakarihna an nut'amaka min, sai muka kyamaci mu ciyar da kai daga wannan naman sadaka, abincin sadaka sai muka kyamaci mu baka. To yanzu ba sadaka wai yanzu mutane yawo suke suna amsar ta fa, yawo suke suna amsar ta. Fa qala, sai ce huwa alaiha sadaqa, ita Barira aka baiwa sadaka, sadakan Barira aka baiwa, wa huwa lana minha hadiya, kuma ta ba mu kyautar. Ita aka ba sadakan, shi guntan sadaka ne, amma ni Barira ta bani, ba sadaka ba ne, kyauta ta bani. Wannan yana karantar da tawadu'un annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne bai da jiji da kai, sannan kuma bai ɗauki duniya da faɗi ba. Ka san fa akwai wanda kawai fa abinci ko wanke kwano ba ya saka musu to ya kama jini da bacin rai kenan ko. To annabi sallallahu baka yake ba, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yace ai ita aka bai wa sadaka, mu kuma wajen mu ba sadaka ba ne, a matsayin kyauta ne, hadiya ce, kyauta ta ba mu. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Allah ke cewa fiha game da ita Bariran, ya ce alwala'u liman a'taqa, alwalanci yana tabbatuwa ne ga wanda ya intar da mutum. Ina ba ta mafahimta daka Aisha ta intar da ke tana da falala akan ki, ni kuma Aisha iyali na ce, daga ta an baki ke kuma sai a san mu daga cikin wannan abincin. Hadisi yana da abubuwa da dama jama'a. Daga cikin abun da suke karantarwa cewa idan aka ba talaka kyauta ko sadaka zai iya ba da kyauta. In aka bai wa talaka kyauta sadaka, to zai iya bayarwa. Me ba mu tsakanin sadaka da kyauta? Idan aka ce sadaka shine a baiwa wanda ke cikin buƙata wannan abun, shine in kai sadaka. Kuma da idan ka ɗauki abunka ka baiwa abinci ko kuɗi ka baiwa wanda baya da yana da buƙatar wannan abun, to sunan wannan abun sadaka. Amma idan mutum ya wuce abun sai ka ɗauka ka bashi, to ka bashi kyauta ne. Shi yasa akwai mutane guda uku da aka hana ba su kyauta a duniya, annabi ya hana. Akwai mutum guda uku da ba a ba kyauta. Amma babi na ɗaliban ilimi, tunda duka ɗaliban ilimi ke, zan faɗi ɗaya daga cikin sauran sai a je a nemo. Wanda ba a baiwa, to bari mu bai faɗi biyu. Wanda ba a baiwa kyauta na farin duk alƙali, kuskure ne a ɗauki kyauta ba alƙali, ba alƙali kyauta mai shanki shari'a. Procureur de la République, kuskure ne a kawo sabon procureur a tattara shinkawa, ka ga mutum mai kuɗi ya buɗe shinkawa ya kai mun procureur. Wallahi al'adin ka je kiyama sai ka bai wa Allah ansa. Ba a baiwa procureur kyauta, ba a ba shi kyauta, saboda in kana ba shi kyauta to fa in ta zo kanka bai iya tsayawa shi magana ta gaskiya. Ba a ba alƙali kyauta, ba a ba shi kyauta.
Ba a baiwa alƙalai kyauta, juju ba a ba su kyauta saboda gudun saddu zariya, kad ta je wani abu ya faru a kawo ka kuma su kasa yin adalci a kai. Na biyu, jagora gwamna ba a ba shi kyauta, ba ta yi ba shi yawa, ba a ba ke gwamna kyauta. Ko kun fahimta? Amma mai wanda ya fi kowa kuɗi tawa za ka iya ba shi kyauta. Wanda ya fi kowa kuɗi tawa a musulunci ya halitta ka ba shi kyauta ba. Ko kun fahimta? Ana ba shi, eh, ana ba shi kyauta. Ba sadaka ba, kyauta. Sadaka talaka ake ba sadaka. Amma wanda ya yi ƙarfin abu sai da a ba shi mi hadiya, a ba shi kyautan wannan abu. To kyautar wa'inta muka yi fira ba a baiwa inda mutanen. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wannan hadisi yana karanta da mu kuma girman ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, cewa mutane ne masu kima da daraja. Sannan kuma yana karantar da mu kai mai gida ka zama responsible a gidanka, ka zan jagora. Ko kun baita? Kada ka yarda gidan yanzu fa akwai wanda zai ga matarsa da dinki, wallahi ya kagara tambayar ta ina ta samu shi. Kai yanzu har matarka ta sa tufafin da ba kai ka saya ba, kun bace maka bayani kuma ka ganta a zauna lafiya. Ai in mutum da hankali wallahi ba za a kwashi lafiya ba. Ta sayo ta ka akwai buƙatar ta maka bayani, na sai kaza, an kwasa min adashe, na sa zan sake kayan ɗaki. Akwai shara tsakanin mata da miji, ko kuma a'a zan sayi tufafi. Kuma a nan nake bai wa su matan shawara. Kusan yanzu mata ba musamman yaran nan na yan demil ko, wallahi ilimin zaman aure ya gagare su. Zama da miji akwai matsala, ba su fahimci da ake zama da maza ba. Shi fa zama da namiji zama ne na buƙatar ka zaman to dole sai ka zan ɗan kiza yar siyasa, sai kin iya siyasa. Shi fa namiji fa dan gidan gurumtete, namiji fa wanda ya ci Lagos ya ci Abuja, duka unguwa ba mai zare mai idanu, akwai buƙatar ki sanya zaki sarrafa shi. Irin kin dan ci adashen nan, kin ga abun nan, sai ka ga wallahi sai a shekara ka shekara 5 da mace ba ta baka kyauta ba, ko shekara 5 da ita. Kuma tana samun abu alkhairi ta wajenka, amma ba taɓa wani lokacin za ta zo ba ta dan fiddo wani abu gashi ta baka kyauta. Ai wannan kin ba da mata wallahi. Mace ta amshi sunanta mace malam. Wallahi kyaututtuka sai ka, akwai matar da fa wallahi ita ke dinka miji ta tufafi. A sallah sai ka gani kawai. Wallahi ta dinka ta kawai ta manta sun telan ko za ta sa a kai a dinko maka kaya. Ai kaga wannan masha Allah, dole ko ta bata maka dare in ka dibi shadda ka ce ita zai dinko min waga, dole ka bi a hankali. Ba ga ba ne dan Allah. Tsakani ba da Allah. Ta saya maka hula, an saya maka mantar, an saya maka zobe, an saya maka takalmi. Ah, ai kaga dole ka ji daɗi in ka sanya ba za zuwa ka kai ai wannan fa hajjiya ta saya min wannan akwai daɗi. Ko ki saya ke baiwa mahaifiyarsa abin da mata mu ba su yi kenan. Ai kyauta da mamarka. Ai nake so in ja hankalin mata, duk mata take son ta yi kima da mutunci a gun mijinta, ta dinga mahaifiyar mijinta kyauta. Wallahi kin sha mamaki. Ko da ko shine zai miki alkhairin, ya so shadda misalin ko inwakis ko wata shadda tsada ya ka, sai kin kalla kawai ki sa hannu ki godiya. Kuma ka san wani abu, matan mu suka godiya baka jama'a ba. Ka dan sayo abu a kawo, ka kawo a ce masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi wanzu wata kana so mata inwakis ka ni yanzu ƙawata wata kawa gare ki da aka aji. Shi ne ga aje ki da ke, wata kawa ke gare ki. Shi ke ci da ki. To ya so wani abu ya ka na musamman. Sai ke ce gaskiya ina ganin Alhaji wannan shaddar gaskiya da swaja ya kamata. Hajjiya zan in an ba zan kai mu hajjiya, zai ji daɗi kin karrama mahaifiyarsa. Wallahi zai ji daɗi, ko kowa zai ji daɗi wannan. Ka zo gidan wajen mamarka ka tarar da wani abu a ce maka ai matarka ta kawo shi. Wallahi akwai daɗi. Saka ji daɗin al'amarin. Duk da take ɓata maka dare in ka tuna cewa ai tana kyautata wa mahaifiyarka zaka dan sauwaka mata. To ana son namiji zan responsible a gidansa. Ku dibi manzon Allah fa tambaya yi. Zawa aka sai ce to ah ba nama na ga nama ba ya aka yi. Ce ai naman kaje kaje da aka yi, ai maka bayanin duk abin da shiga cikin gidanka ka san ta yaya aka yi shiga. Domin anta mas'ulun amama rabbika, kai abin tambaya ne gaban Ubangijinka. Sai Allah ya tambaye ka. Musamman masu ɗiya mata. Yanzu fa akwai wanda wallahi ɗiyarsa tana Tana da iPhone, tana da Samsung, manyan salulin ne, amma bai taba tambaya ba. Kai wani ma tsabar za a zo a yi biki biyar jere juna, kuma za ta yi uniform kuma kala uku duk biki. Ta yi na leshi, ta yi na ƙaramar atamfa, kuma ta yi na shadda. Ɗiyar ka mace an yi hido anko, ta yi na shadda, ta yi na leshi, kuma ta yi na atamfa, kuma biki biyar. Kaga in ka ɗauka uku so biyar nawa kenan? 15. Kuma duka lokaci guda. Kuma kai ka bar ta haka kuma ka tambaye ta ba, wallahi zaka bai wa Allah ansa. Daga in ka ga abu wani abu a gidanka, to ba laifi kai tambaya. To amma mu san ta yadda za mu dinga tambaya wa matan. Su matan fa suna buƙatar a lallaba su. Eh, suna buƙatar lallabawa, domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, baya garaje. Akwai littafin da malamai suka rubuta, wani littafi da wadda rubuta akan gyara matsalolin zamantakewar rayuwar aure. Akwai buƙatar duk mai mata ya nemi littafin ya aji. Ni da nawa a gida. Eh, duk mai mata ka nema ka aji. Yana tambayar ka sunan littafin, manta ba. Subhanallah, alfarkon shi dai alwasa'il ne. Alwasa'il a ba shi ba ne. Alwasa'il wace ce? Lil alwasa'il nabawiyya limu'alajati wa ƙarshen da na manta. Alwasa'il nabawiyya yake limu'alajati mashakil zawjiyya, hanyoyin da manzo Allah yake bi domin gyara zamantakewa ta gida. Wannan littafin yana da fawaid, akwai hanyoyi ya kusan hanya 12 ya kawo da annabin Allah yake bi wajen gyara matsala ta cikin gidansa. To in ka karanta kai ma sai Allah ya taimake ka akan gyara matsalolin, domin daga cikin abin da ke sa aure yayi aminci ya tabbatu shine ku iya gyara matsalar junanku a cikin gida. In Allah ya baka wannan, to Allah ya taimake ka. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Sannan kuma wannan hadisi na karantar da mu cewa duk wanda ya intar da mutum yana da falala a kansa, kamar mutum ne ya haife ka, akwai falala a kai da yake da ita akai. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Kuma ƙarshen babin kenan ko daka sati mai zawa za mu shiga kitabun nikahi. Hadisai ne da ayoyi da suke birjik suke bayani akan aure, wanda ma in mutum bai da aure to sai yayi, in kuma ɗaya gare ka to sai ka kulla niyyar ƙari in Allah ya yarda. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Jama'a akwai na eh ɗiya na uban ne, ɗiyan na uban ne. Idan mutum bawa ya mutum ɗa sai ya haifi mace baiwa, sai ya auri mace baiwa, to ɗiyan ba bayi ba ne, ɗiya ne ba bayi ba ne. Mun fahimta? Amma in ita ce baiwar, ita ce intatta, uban bawa, to ɗiyan bayi ne. Ai mun bayani wannan ko? Allah ya datar da mu. Naktafi bi hadha alqadr ila usbul muqbil insha Allah, wa bi hadha alqadr kifaya. Wa salli. To bari mu ida mu liƙa karatun kenan sai mu yi tambayar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.